وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Barkanmu da haɗuwa a wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Umar ibn Khattab, ɗaya daga cikin masallatan da ke ƙarƙashin markazin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a nan garin Kano a unguwar Hotoro, domin gabatar da wannan naduwa wacce take da matashiya gamammiya mai faɗi, wacce ita ce a manufa, wato matashiyar da za a nufa a cikin gabaki ɗayan waɗannan malamai da kuma abu da za su gabatar shine matashiya akan tauhidi na Allah subhanahu wata'ala da ƙoƙarin tsamo abin da ke ɗauke da wannan ma'anoni na tauhidi daga wannan littafi na shakin bijimin malamin musulunci a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, wato littafin Sittatu Mawadi' min as-Sira. Abu na farko, wannan naduwa mun zaɓi ta zama a cikin wannan littafi na wannan mawallafi saboda wasu abubuwa da za su fito da izinin Allah daga malamai a cikin ita wannan naduwa ɗin, waɗanda muka ga cewa lallai za a same su, matsan mata ce tasu cikin wannan, wato a wannan littafi da muka karrara. Kafin komai, a Sheikh Imam Muhammad ibn Abdul Wahab suna ne shahararre sananne, masoyinsa da maƙiyinsa in aka ambaci Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ba ɓoyayyen suna bane ba a gurin masoya, ba kamar inda ba ɓoyayyen suna bane ba a gurin maƙiya gare shi. Muhammad ibn Abdul Wahab mujaddidi ne wanda ya jaddada da'awar annabawa a wannan yanki na Najd da kuma abin da ya faɗaɗa daga Najd na yaɗuwar wannan da'awa tasa. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi alaihi rahmatullah ya taso a wani irin zamani wanda ya cika yi maƙil da jahiltar addinin annabawa da kuma yin nesa da addinin annabawa ɗin, ta fuskar yaɗuwar shirka da bid'a da kuma maye gurbin gaskiya da ƙarya, maye gurbin tauhidi da shirka, maye gurbin sunna da bid'a. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya taso a irin wannan yanayi da malamai da ake iya komawa gare su, ake kallon su malamai hatta a Makka, hatta a Madina, cikin haramaini, zaka same su ba su gane mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah take ɗauke da shi na ma'anoni ba. Kamar inda mai karatu zai iya karantawa cikin kissar Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya yi karatu har a gurin wani cikin malamai da yake ganin malamansa ne a Makka, ya zauna gabansu don ya karatu, amma abin mamaki, malami a irin wannan lokacin da yake da kujera a cikin haramin Makka, amma yana da jahiltar abin da yake ɗauke da, wato abin da la ilaha illallah take ɗauke da shi na ma'ana. Cikin wannan kissa shahararriya wadda ya zo zai miƙe ko ya zo zai zauna, wannan malami ya ce ya ka'abat Allah, ma'ana ya kira Ka'aba. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya gyara masa, ya kuma nabbahar da malamin ta wata siga da wani salo wanda yake ɗauke da, wanda yake nuna kaifin hankali da kaifin basira da ilimi na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab da'awa ce wadda in kana son ka san me yake faɗa, zaka iya tafiya wajen magautansa. Me nake nufi da zaka iya tafiya wajen magautansa? Ma'ana hatta makiyan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Da'awarsa ba a ɓoye take ba, ba wata da'awa ce da ba a san manufar da ba ta da manufa ba, wacce wai su ma ba su gane me ake kiransu zuwa gare ta ba. Sun sani, sun gane irin yadda mushrikai suke faɗi game da da'awar annabawa, kamar da Allah yake hakaito magana da annabi Nuh, cewa mushrikai suna cewa da shi: qalu aji'tana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Qalu, suke cewa, aji'tana lina'budu Allah wahdahu, yanzu ka zo mana ne dan mu kadaita Allah da bauta. Wannan suwa suke faɗin wannan magana? Ba waɗanda suka yi imani ba ne ba suke faɗin wannan magana. Randa ba su imani ba ne ba suka gane menene ma'alim, menene abin wato abubuwa, menene ainihin wato da'awar a waɗannan annabawa, ko me da'awar wannan annabi, suka fahimci me yake kiransu zuwa da kansu suka abbara abin da yake kiransu zuwa gare shi, kuma suka dace. Ajitana lina'budallaha wahdah wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. To wannan ita ce da'awa, wannan shine yanayin da zaka ga dukkan annabawa suna zuwa da da'awar da hatta magautansu suna gane me suke kiransu zuwa gare shi. Suna iya faɗar tsawon wannan shekaru da kuka zo mana, mun san me kuke kiran mu zuwa gare shi. Ba dan ba sa hana su wasu barna ba, wasu sabo ba, ba dan ba sa hana su ba, dan suna barin su da dukkan wani ma'asi. Amma menene abin da yake ginshikan da'awar, menene da'awar take ɗauke da shi, me kashin bayan da'awar, duka suna ganewa. To haka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, idan kana so ka san Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ka je ka faɗi duk wani abu na tauhidi, na aqida ta daidai, zaka ji an jingina ka zuwa gare shi, an ce maka anta wahabi. Wannan kagaggen suna da kagaggen nisba za a jingina ka zuwa. Wannan sako ne da yake nuna mana cewa menene da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan mun zaɓi wannan littafi na Sittatu Mawadi' min as-Sira, wanda malam yayi wani ya isar da wani sako a cikinsa. Wani sako ne? Shine sira ta ma'aiki. In an ce maka sira, kawai mutane su ce tarihi, tarihin manzon Allah sallama. Ya kamata ya zama idan aka ambaci tarihin ma'aiki alaihi salatu wassalam, kowa ya ji cewa nan ne dama inda za a samu komai na addinin Annabi Muhammad sallama, nan ne inda za a samu komai, domin cikin addinin gaba ɗaya ai bai wuce abin da ya koyar ba iyada a rayuwarsa. Ina ba ta fahimta, bai wuce abin da ya ainihin wato aka yi a gabansa ko a cikin rayuwarsa ya tabbatar da shi ba, bai wuce ɗayan waɗannan abubuwa ba. Shine abin da yake da tarihin ma'aiki alaihi salatu wasalam. Lokacin da aka ce sira, bai kamata mu fahimci sira wani abu ne da za a dinga yi kana jin bacci, wai kana jin gyangyaɗi gyangyaɗi ma wai. Ina ba ta fahimta. Sira ita ce babban kundin da ake ɗebo komai a cikinsa. Malam ya zaɓi wasu gurabu, wasu wato ahdath, wasu abubuwa da suka faru a sirar manzon sallama guda shida, ya fito da su, ya danka su a hannun musulmi, dan ya zama wannan wani abu ne da zai nuna musu, da zai fito musu da wasu ma'alim na da'awar Annabi sallama daga cikin sirarsa. Gaba ɗaya waɗannan ma'alim da ya ɗauko Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, su gaba ɗayan suna da alaƙa ne da tauhidi. Wani zai karanta sirar aiko har a ce masa tajus sir, tajus sira ko wani abu makamancin haka. Kaji ana cewa wannan ya iya sira, ya iya tarihi, in dai tarihi ne malama ne ya yi tarihi, amma kuma ka same shi bai gane tauhidi ba. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sai ya ɗebo waɗannan bigirai guda shida daga cikin sirar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya matso mana da nesa kusa don ya nuna mana wato wasu manya-manyan gaɓoɓi da za su nuna maka ma'anar addinin annabawa, me Annabi sallama ya zo da shi, wace da'awa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zo da shi, kuma me kashin bayan ta wato na tauhidi tana ina, wannan tauhidin yana ina a cikin sirarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka dukkan wayannan mawadi guda shida da malam ya kawo, kowanne ɗaya idan ka ɗauke shi ya isa ya ma bayanin saƙon ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kowanne ɗaya, kowanne ɗaya idan ka fahimce shi, aka yi ma sharhinsa ka gane, ya ishe ka ka gane me Annabi sallama ya zo yi duniya, ya ishe ka ka gane saƙon ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da malamanmu wajen fito mana da waɗannan ma'anoni da suke cikin wannan littafi, da suke cikin wannan risala ta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda yana daga cikin abu mai muhimmanci, wanda yana daga cikin abu mai muhimmancin gaske lokacin da za a yi irin wannan karatu, ɗalibi ya kasa ya tsare sittatu mawadi' min as-sira. Kowane mawdu' ka ga me ka fita da shi, dan kowane mawdu' kaka ɗauka wai yana da alaka da nabiyinsa ko da na ukunsa, kowane shi kadai Saƙo ne mai zaman kansa. Saboda haka Allah muke roƙo ya datar da mu. Ina kafin mu fara gabatar da malaman da za su wannan a karan faɗi, ina ga Malam Baffa zai fara dan jefa wani saƙo guda ɗaya biyu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Malam Habibu ya gabatar da wannan littafi, wanda yau waɗannan malamai za su yi masa zama ɗaya saboda saƙon ya isa gare mu, mu fahimci abin da littafin ya ƙunsa. Littafi ne wallafar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kamar da Malam Habibu ya yi bayani. Sunan littafin shine Sittatu Mawadi min Asira, ay Asiran Nabawiyya. Sunan littafin wasu gaɓoɓi guda shida a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana so ya yi amfani da wani salo na Alƙur'ani. Salo ne na Alƙur'ani wajen karantar da tauhidi, shine mai da mutane tarihin annabawa. Annabawa su kuma su ne jagororin yaɗa tauhidi a duniya, su Allah ya aiko ma. Kai tsaye Allah ya aiko su. To daga cikin salon Alƙur'ani wajen koya wa mutane tauhidi da karantar da tauhidi, ɗauko tarihin limaman tauhidi, annabawan Allah waɗanda Allah ya taso su da saƙon tauhidi. Abin da ya kawo su duniya kenan, sai isar da saƙon Allah. Allah ya zaɓe su. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ya zaɓo su daga cikin mutane rusulan, manzanni, ‘yan aiki. Haka tarihinsu abu ne mai mahimmanci. Abubuwan da suke cikin tarihinsu salo ne na karantar da tauhidi. Akar makallahu. Alaysa kadhalika? Saboda Qur'ani yayi amfani da haka. Qur'ani yayi amfani da tarihin annabawa wajen fitar da darussa na tauhidi da yanda ake gwagwarmaya ta karantar da tauhidi har ga shi manzon Allah karan kansa sallallahu alaihi wasallama. Shi ma sai da aka buƙaci a bashi tarihi na wani ɓangare na tarihin annabawan da suka gabace shi, saboda shi ma ya ɗauki darussa, shi ma ya ɗauki darussa, ya lura da wasu abubuwa ababen lura cikin abin da yake gabansa na karantar da tauhidi. Haka wannan ita ce fahimta mafi kamala, mafi cika ga tarihi, kamar da Malam Habibu yake ishara. Akwai waɗanda ba wannan fahimtar suka yi wa tarihi ba. To wannan fahimtar shine abin da ya kamata a yi wa tarihi. Tarihin annabawa da manzanni wata makaranta ce ta karatun ya ake gwagwarmaya wajen isar da saƙon Allah, wanne irin salo ake bi, waɗanne irin ba ne salo ne na Alƙur'ani. Daka a wannan salo na Alƙur'ani, wato Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ɗauko waɗannan gaɓoɓi na tarihi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don isar da saƙon tauhidi da kuma karantar da masu karantar da tauhidi, su ma a karantar da su tauhidi. Wato masu da'awa kenan, waɗanda suke kiran kansu malamai, su ma su duba tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ɗauki izina, kamar yadda manzan Allah shi ma ya duba tarihin annabawan da suke gabansa ya ɗauki izina, kuma bisa ga salo na Ƙur'ani. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan gaɓoɓi ba a jere suke da alaƙa ta jere ba, cewa daga dole za a fara daga al-mawdi'ul awwal sannan sai a tafi al-mawdi'ul thani. A'a, ko daga wannan mawdi aka fara yayi. To ban san wanne za a fara gabatarwa ba, Malam Habib, bismillah.
Duba da littafi ne muke so a sauke shi. Kamar inda Sheikh ya faɗa cewa ba littafi ne da yake da alaƙa, mawadi' ɗin suke da alaƙa da juna dole sai an jera su ba, amma duba da littafi ne muke so mu sauke shi, to za mu fara da al-mawdi'ul awwal.
Insha Allah muna ga lokacin ba zai ci karo ba da mai yin al-mawdu'u Thani, Malam Huzaifa Amin Ibrahim Daura yana hanya, shine mai al-mawdu'u Thani insha Allah. Saboda haka ina ga wanda yake da al-mawdu'u al-awwal da zai fara mana shine Sheikh Muhammad Thani Abdullahi Abu al-Auza'i Al-Hamidi. Sheikh, tafaddal. Zuwa al-Auza'i zai karanta.
إن الحمد لله.
Sama ruwa.